A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikinsa game da gyaran matatan mai ta garin Warri da kamfanin mai na NNPCL ya yi. A kuma labaran za ku ji cewa kamfanonin sadarwa sun yi barazanar mayar da sabis karɓa-karɓa. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta jaddada hukuncin kama Trump da laifin cin zarafin 'yar jarida. Muna kuma tafe da labaran wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana farin cikinsa game da gyaran matatar mai ta garin Warri da kamfanin mai na NNPCL ya yi. Hakan na ƙunshe ne cikin wani saƙo da shugaban ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce hakan zai ƙara wa 'yan ƙasar nan ƙwarin gwiwa kan fatan da suke da shi game da alƙawurkan da ya ɗauka. Ya ƙara da cewa labarin hanya ce mai kyau ta kammala shekarar 2024, inda aka farfaɗo da matatar man fetur biyu ta Fatakwal da kuma Warri. A yayin taron manema labarai a ranar Litinin, shugaban kamfanin NNPCL, Mele Kyari, ya bayar da sanarwar cewa sun gyara matatar kuma ta ci gaba da aiki a mataki kashi 60 cikin 100 na ƙarfinta. A cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana shawartar NNPCL ya hanzarta gyara matatar mai ta Kaduna da ɗaya matatar ta Fatakwal domin tabbatar da matsayin ƙasar nan wajen samar da makamashi a duniya. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 na Naira tiriliyan 1 da biliyan 800 a gaban 'yan majalisu guda biyar domin dubawa da kuma amincewa. Fubara ya ce za a aiwatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa domin tabbatar da samun ci gaba tattalin arziki mai ɗorewa da kawo ci gaba ga jihar, a lokaci guda kuma zai inganta rayuwar 'yan jihar. Fubara ya ce an ware sama da Naira biliyan 30 a fannin noma, yayin da ya ce an ware Naira biliyan 63 a fannin samar da ilimi, sai kuma fannin kiwon lafiya da zai laƙume sama da Naira biliyan 97. Kasafin kuɗin na bana ya haura na bara, inda a shekarar da ta gabata aka gabatar da Naira biliyan 800 a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2024. Ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa ta ƙasar nan ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar katsewar netwok matuƙar ba a sauya tsarin yadda suke cajar kuɗaɗe a fannin sadarwa ba. Shugaban ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa da ke da lasisi a ƙasar nan, Gbenga Adebayo ne ya bayyana haka a ranar Litinin cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce ɓangaren sadarwa na tsaka mai wuya saboda tashin gwauron zabi da ake fuskanta sakamakon tashin farashin kayayyaki da rashin tabbas a kasuwar musayar kuɗi da kuma tashin farashin makamashi. Mr. Bayo ya ƙara da cewa duk da ƙalubalen da ake fuskanta na gudanarwa, har yanzu ba su ƙara kuɗaɗen da suke cajar mutane ba, wani abin da yake jefa masu kamfanoni cikin mawuyacin hali wajen kiyaye ingancin aikin da suke gudanarwa. Kasuwanci da suka dogara kwacokan kan intanet. A shekarar 2025, wuraren gwamnati irin su ɓangaren tsaro da ilimi da lafiya da kuma kasuwanci da suka dogara kan kamfanonin sadarwa wajen aikinsu za su fuskanci katsewar netwok. Za a mayar da sabis tamkar yadda ake yi wa wutar lantarki a baya, matuƙar ba a yi wa tufkar hanci ba. Ya ce nauyin da ke wuyan kamfanonin sadarwa na neman durƙusar da su, don haka an kai matuƙar da ba za su iya ɗauka ba, wanda hakan ya sa ba za su iya gudanar da aikinsu ba a zamanance saboda tsadar lamura. A watan Afrilun wannan shekarar ne kamfanonin suka fara kuka kan a ba su damar ƙara kuɗaɗen da suke caji, amma har izuwa yanzu ba a samu wani ci gaba ba. A wani mataki na nuna damuwa ko matsalar tattalin arziki da fannin yake fuskanta, ALTON ta nemi gwamnatin tarayya ta yi zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkokin sadarwa. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar fitar da wani tsari da zai daidaita yadda za su ringa caji da kuma yadda abokan hulɗarsu za su biya abin da za a caje su domin fannin ya ci gaba da ɗorewa bayan shekaru 11 da aka yi da tsarin cajin kuɗi guda. Daga ƙetare, wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta jaddada hukuncin kama shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump da laifin cin zarafi da kuma ɓata sunan 'yar jarida. Kotun ta ci tarar Trump dala miliyan 5 game da tuhumar. Shari'ar ta ci ba'asi kan wani hari da ya faru a shekarar 1990 a New York da kuma yunƙurin da Trump ya yi na yin watsi da batun a matsayin ƙarya. A wani lamari mai kama da wannan, an umarce shi ya biya 'yar jaridar sama da dala miliyan 80 saboda ɓata suna da kuma ƙimarta. Sai dai shugaban ya ɗaukaka ƙara a kan wannan matakin. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A jiya Litinin aka fafata a gasar Premier tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma Brighton, yayin da wasan nasu ya ƙare 2-2. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sha kashi ne a hannun Ipswich Town da ci 2-0, yayin da Man United ta sha kashi a hannun Newcastle United da ci 2-0 ita ma. Wannan ke nuna cewa a gasar ta Premier har yanzu ana cin zare.
A yayin da Liverpool take mataki na farko a wato teburin da maki 45 bayan ta buga wasanni guda 18, yayin da Nottingham Forest take biye mata da maki 37 bayan ta buga wasanni guda 19. Ita kuwa Arsenal tana mataki na uku ne da maki 36 bayan ta buga wasanni guda 18, yayin da Chelsea take mataki na huɗu da maki 35 bayan ta buga wasanni 19. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana mataki na 14 ne da maki 22 bayan ta buga wasanni guda 19. Wannan ke nuna cewa tsakanin Man United da wato a matakin relegation wato makin bayi da yawa. A nan gida Najeriya kuwa za ku ga yadda aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da kuma Plateau United, inda wasan nasu ya ƙare can jaras. Dai a halin yanzu a wato Nigerian Premier League ma ana cigaba da jin zare, inda Remo Stars suke matakin farko a teburin na Nigerian Premier League da maki 36 bayan ta buga wasanni guda 19. Ita kuwa Rivers United tana biye mata a mataki na biyu da maki 34 bayan ta buga wasanni 19. To kuna iya cigaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotannin mu a cikin bidiyo da rubutu a kafafunmu na TikTok da YouTube da Facebook a sashen Hausa na TCR.
Tuma da lagai da Malam Sabiu. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da farko kun ji yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikin sa game da gyaran matatan mai da ke garin Warri da kamfanin mai na NNPCL ya yi. A kuma labaran kun ji yadda kamfanin sadarwa suka yi barazanar mai da sabis karɓa-karɓa. Da ya ƙetare a labaran kun ji cewa kotun ɗaukar ƙara ta jaddada hukuncin kama Trump da laifin cin zarafin 'yan jarida. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni shirye-shirye da zarar an ɗaura. Bisalam.